Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwa musulmi, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke fama da shi, sannan kuma ya sa ya zama kafara akan dukkanin wani musulmi da yake rayuwa, wanda kuma suka mutu Allah ya ji kansu. To insha Allahu, saboda duba da yanayi da yanayin da muke ciki na kuma gabatowar watan azumin Ramadan, muka ga ya kamata mu ɗauki waɗansu abubuwa masu matuƙar amfani a jikin mutum mu yi bayanin su. To alhamdulillahi, na farko dai mu sani cewa Ubangiji ya sanya abin da ake kira da albankariyas, wato pancreas kenan a turanci, da wasu kuma ana kiranta da saifar sinadarai. Wannan saifar sinadarai Ubangiji ya sanya ta a jikin cikin mutum, wadda tana nan a kusa da tumbin mutum, kuma tana kama da hanji, sannan kuma kalarta ruwan rawaya ce. Ubangiji ya zuba waɗansu tubalai masu matuƙar amfani a cikinta. Na farko akwai abin da muke kira da islet of Langerhans. Wannan islet of Langerhans tubalin halitta ne wanda yake ƙunshe da tubalin halittu, shi kuma a cikinsa aƙalla guda huɗu zuwa guda biyar. Na farko akwai abin da muke kira da alpha cell. Wannan alpha cell ɗin shi yake samarwa da mutum sinadarin ɗanyen sukari wanda ake kira da glucose. Sannan akwai abin da muke kira da beta cells. Wannan beta cells shi yake samo da mutum abin da ake kira da ainihin insulin. Sannan kuma akwai delta cells. Wannan delta cells suke samar da abin da ake kira da amino acid. Sannan kuma akwai abin da muke kira da acinar cells, shi yake samar da ƙarashin sinadaran da suke narka abincin mutum 90% a jikin mutum, tare kuma da jijiyoyi wanda ake kira da capillaries networks. To alhamdulillah, wannan halitta tana da matuƙar amfani a jikin mutum, kuma samun lafiyarta shine samun lafiyarka, samun matsalarta kuma shine samun matsalar dukkanin jikin mutum, saboda sinadaran da suke ciki su suke ba wa immune system ɗin jikin mutum kariya. To dalilin da ya sa muka ɗauko wannan pancreas muka ɗan faɗi wasu abubuwa da suke cikinta tare kuma da irin ayyukan take yi, saboda tana da alaƙa da azumi, tana da alaƙa da mai azumi. Dalili kuwa akwai ɗakin da Ubangiji ya sanya a cikinta wanda mun ambace shi muka ce shine mai delta cells. Shi yake samar da amino acid, sannan kuma yake samar da wani sinadari na somatostatin. Wannan sinadari da yake Ubangiji yake samarwa a cikin jikin mutum, to shi yake samarwa da mai azumi abinci cikin ƙudura ta Ubangiji. Shi wannan baya tashin aikin sama sai idan lokacin azumi ya zo, Ubangiji yake tayar da shi, yake iya ci da kai. To shi yasa har kake ma iya rayuwa. Da Ubangiji zai ɗauke maka wannan tallafin, to da baka isa ka wuni da yunwa a jikinka ba. Ko da a ce za ka iya wuni, to amma za ka ci baƙar wahala. Amma cikin ƙudura ta Ubangiji sai Ubangiji ya ringa ci da kai ta cikin wannan ɗakin. To ta haka ne za ka iya kai wannan azumin har ma ka yi 30 ko sama da haka ko kuma ƙasa da haka, tunda wasu na ɗorawa da azumi. Yanayin da ake so mutum mai azumi ya kasance a ciki, yanayin da ake so mutum ya kasance a ciki idan ya zama cewa ya yi niyya ta yin azumi na Ramadan, to ya kasance yana yin amfani da abubuwa wanda suke diet food ne. A lokacin da mutum zai yi buɗe baki, ba a so mutum ya ringa cin abinci mai nauyi wanda zai kuma masa da ciki, wanda hakan zai iya bashi matsala wurin sa shi gudawa ko yawan yin hutu ko kuma ma sa cikinsa ciwo. Don haka sai ya ringa amfani da diet food da kuma irin abin sha ɓangaren su fruit haka, kamar irin su lemo, su ayaba, su gwanda, su kankana.
Amma banda ɓangaren abin sha, ɓangaren ma abarba. Sannan a ɓangaren diet food, aka ce diet food ana nufin abubuwa waɗanda suke da sauƙin narkewa a jikin mutum, kamar irin su zogale, irin su yakuwa, irin su ƙwai haka ba tare da ƙwanduwar ba, amma irin su kifi, sannan kuma irin su dankalin turawa da kuma irin su hanta. To waɗannan abubuwa suna ƙara wa mutum ingantacciyar lafiya a lokacin da zai yi sahur ko kuma a lokacin da zai yi buɗe baki. Sannan kuma abu na biyu shine ana so mutumin da zai yi buɗe baki ba a fiye so ya ringa farawa da ruwan sanyi ba. A zahirin gaskiya ana so ya fara da abin da yake da ɗumi, wala shayi ne ko kuma kunu ne, saboda shi ne abin da yake shiga cikin jikinka ya yi maka aiki, ya kuma tara dukkanin wasu halittu mana suka zama dormant suka yi bacci, ya kuma inganta musu lafiyarsu ba tare da ya ba su matsala ba. Ruwan sanyi ko kuma wani lemo mai sanyi yakan iya illatar da jikin mutum, magana ta gaskiya. To wayannan su ne abubuwan da ake so mutum ya kasance a lokacin da zai yi buɗe baki da kuma lokacin da zai yi sahur. Ya kasance yana cin abubuwa waɗanda suke ƙara lafiya, ba waɗanda suke jibgewa a cikin jikinsa ba, musamman irin abubuwa na starch. Ba a buƙatar cewa lokacin sahur in son samu ne ka zo ka ci tuwo, ko da a ce za ka ci tuwon, ya zama cewa ba ka da wani abu za ka ci, to kada ka ci wannan tuwon da yawa. Ko kuma da a ce ya zama lalle za ka ci shi, to ya kasance bayan ka cin, to ka samu wani abu da ya shafi ɓangaren lemo ko gwanda ko ayaba ka ɗora. Kuma ba a buƙatar cewa ka ci wannan tuwon da yawa. Haka idan shinkafa ce, ita ma ana buƙatar ka haɗa ta da ganyayyaki irin su cucumber, irin su salad, su zogale, ka ci kuma ita ma ba da yawa ba. Kuma bayan ka gama, ka ɗan samu gwanda ko lemo ko kankana ka sha. To wayannan abubuwan suna sa mutum ya kasance mai lafiya a watan azumi. Sannan kuma abu na uku da za mu yi bayani, muhimmancin shi kansa azumin, baya ga Ubangiji ya wajabta maka shi ka yi shi a watan Ramadana. Idan mutum ya kasance yana da larura a jikinsa, to idan ya kasance yana yawan yin azumi, Ubangiji yakan kawo mai sauƙi, ko da a ce wannan matsalar ce ta abin da ake kira da maradin sukar, wato diabetes, wato ciwon sukari da mutane suke fama da shi a wannan lokacin. Idan ka yawaita yin azumi, to sukarinka ba zai ringa hawa yadda ya kamata ya ringa hawa ba, ya ringa hawa ba. Wata rana idan Allah ya taimake ka ma kana addu'a azumin ya karɓi jikinka, to fa za ka iya tashi ba ka da wannan ciwon sukarin. Sannan kuma abin da azumi yake ƙara taimakawa mutum a cikin jikinsa, dukkanin wasu matsaloli da suke faruwa a cikin cikin mutum, to yakan iya bashi kariya ga wayannan cututtukan wanda suke haifar da matsala da kuma shigar guba zuwa cikin mutum. To wayannan shine insha Allahu ɗan bayanin da za mu yi game da shi wannan watan azumi da kuma irin fa'idodinsa da kuma irin abubuwan da mutane ya kamata su ringa yin amfani da su na yin buɗe baki da kuma yin sahur, tare kuma da kiyaye ƙa'idoji na addinin Musulunci kamar yadda addinin Musulunci ɗin ya umarta a yi. Wannan shi yawwa. Sannan baya ga haka, akwai abin da ake kira da annakil, shine date kenan na ɓangaren dabino. Shi wannan ai dama sunna ce ta Annabi, wanda duk irin yawan dabinon da zaka ci, idan da a ce zai kai kwano ɗaya, to masana sun ce, masana sanin jikin mutum da kuma lafiya sun ce ba zai iya illatar da jikinka ba ko ya saka gudawa, saboda shi kansa a kankin kansa magani ne, ƙwallonsa magani ne, haka ma ganyensa magani ne, sassaƙensa, jijiyarsa da bishiyar ma gabaki ɗaya. Babu wani abu wanda yake da illatarwa, sai dai idan baka san yadda ake yin amfani da shi ba, ko kuma ka yi amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma ka yi amfani da shi ya zarta ƙa'idar da aka gaya maka. Don haka farawa da ruwan zafi Ko ruwan shayi ko kunu ko kuma farawa da dabino yana taimakawa jikin mutum sosai wurin ƙara masa lafiya da kuma kare shi daga dukkanin wasu cututtuka na cikin ciki da kuma wata majina da ta zaune da kuma wani datti na ɓangaren starch haka. Sannan kuma abu na biyu, sunna ce ta Annabi. To wannan shine insha Allahu bayanin da za mu iya yi. Muna fatan Allah ya sa a fara wannan azumi lafiya kuma a gama shi lafiya. Sannan kuma muna roƙon Ubangiji ya sa albarkacin wannan wata ya cire mu daga cikin wannan ƙangi na wannan cuta wadda ta addabi duniya, kuma duniya ta rasa yadda za ta yi da ita, wadda ake kira da wannan corona virus pandemic, wadda ake kira da COVID-19. Wannan shine bayanin insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.